Turƙashi duk da adawa da ke faruwa tsakanin jam'iyyar APC da kuma NNPP, amma akwai wasu manyan ayyuka da yanzu haka Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da tabkawa, wanda kuma waɗannan ayyuka na ci gaba da samun yabo a duniya, musamman ma malaman addini da kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suke ci gaba da jinjina ma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin Injiniya Kwankwaso, wanda ake ganin shine madugun ɗariƙar wannan ta Kwankwasiyya. Yanzu haka dai Murtalan Sule Garo da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna Iskwamin ana ganin makomarsu an fara hasashe kanta. Wasu na ganin cewa tamkar kotun appeal ka iya kwato wannan kujera kamar yadda ta farko ta Tribunal Court ta yi cewa Gawuna shine ya ci zaɓe. Wasu kuma na ganin cewa irin wannan ayyuka da Abba Kabir Yusuf ke tabkawa ba lalle ne a iya ƙwace gwamnatinsa cikin ruwan sanyi ba. Yanzu haka dai ɗan lokaci kaɗan ya rage a tafi waccan kotu ta appeal wadda ake mata kallon cewa tamkar za ta yi raba gardama. Yanzu haka dai wasu abubuwa da Abba Kabir Yusuf ɗin ya gudanar a jiya sun ƙara ba wa mutanen duniya mamaki, wanda aka ga Abba Kabir Yusuf ɗin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayin ɗaukar nauyin wasu ɗaliban jihar Kano zuwa ƙasashen waje, inda aka ga Kwankwason na ci gaba da raba musu $200, kwatankwacin naira 200,000 a kuɗin Najeriya. Wannan kawai kuɗin cin abinci ne da maƙulashe a hanya, wanda za a iya cewa kuma gwamnatin ta ɗauki nauyin karatun waɗannan ɗalibai 'yan jihar Kano. Yanzu haka dai ba shine karan farko ba da Kwankwason ya fara irin wannan tallafi na karatu da kuma ɗaliban jihar Kano ke amfana, kuma a ƙarƙashin gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ma an ci gaba da wannan tsari na Kwankwaso. Baya ga wannan kuma akwai auren zaurawa da gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta aiwatar, wanda shi ma ya samu yabo da jinjina daga al'umma da dama, har ma mutanen da ke ƙasashen waje ake ci gaba da kwatanta gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf da cewa ita ce gwamnatin da ya kamata talaka ya riƙe kuma zai mora. Ku tafka muhawara a kai.